Ai albishirinka, ayyukan da mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso ya yi, akwai makarantu waƴanda babu su ma samar da su aka yi. An samar da filayen, aka samar da ginin makarantar. Akwai makaranta guda ɗaya wacce aka ƙirƙire ta babu ita, aka yi mata ajujuwa guda 9 da ofis guda 3. Akwai makaranta wacce aka ƙirƙira, firamare school ce a Panshekara, ita ma babu ita, aka ƙirƙire ta don a rage yawan ɗalibai.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Alhamdulillahi, godiya na zo na daɗe wa Ubangiji bisa wannan lokaci da ya kawo mu na wa'adin ƙarewar wa'adin mulkinmu a tsawon shekara 3 da muka yi muna jagorantar al'umma a ƙaramar hukumar Kumbotso da mazaɓata ta Ɗanbare.
To akwai ayyuka da a iya cewa a tsawon wannan lokaci da kuka ɗauka kuna jagoranta al'umma, wasu an yi su, wasu an fara, wasu kuma a iya cewa ba ku taɓa su ba, musamman a matakin ƙaramar hukuma, kamar me da me da me za ku ci kun yi wanda kake gani kun biya al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso?
To alhamdulillahi, ai wannan abu ne a bayyane, duniya ma ta shaida. Na farko dai mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso Hassan Garban Ƙauye Farawa ya yi aikace-aikace, amma ayyukan da ya fi ba da muhimmanci shine ilimi, domin da ilimi ake gudanar da dukkanin wata rayuwa, hatta a ibada tana ƙarƙashin ilimi. Don haka ya ba ilimi muhimmanci ƙwarai da gaske, wanda inda za a gaya maka maƙudan kuɗaɗen da ilimi ya lashe a tsawon wannan wa'adi namu, magana ta gaskiya za ka ce state government ce ma ba local government ba.
To kamar me da me da me kuka yi wa fannin ilimin, duba da ana gani manya-manyan gine-ginen makarantu da sauransu wannan gwamnatin jiha ce ke yi, musamman a lokacin da kuke jagoranci?
Ai albishirinka, ayyukan da mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso ya yi, akwai makarantu waƴanda babu su ma samar da su aka yi. An samar da filayen, aka samar da ginin makarantar. Akwai makaranta guda ɗaya wacce aka ƙirƙire ta babu ita, aka yi mata ajujuwa guda 9 da ofis guda 3. Akwai makaranta wacce aka ƙirƙira, firamare school ce a Panshekara, ita ma babu ita, aka ƙirƙire ta don a rage yawan ɗalibai. Daban-daban mazaɓunmu na Kumbotso, mazaɓu 11 nan, babu inda mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso Alhaji Hassan Garban Ƙauye Farawa babu inda bai taɓuka wani abu ba a harkar ilimi.
Amma in aka ji ɓangaren musamman ku da kuke a jagoranta al'umma na kusa-kusa, musamman a mazaɓarka, a iya cewa kana gani kai ma ka biya al'ummar da ka jagoranta wannan lokaci, ko dai akwai inda kake gani an samu tasgaro ko wani naƙasu ba kai abin da ya kamata ba?
A mun yi abin da ya kamata. Ka je ka tattauna da 'yan mazaɓar ka ji. Domin magana ta gaskiya, na farko dai akwai masallacin Juma'a wanda yake unguwar Watari. Masallacin Juma'an nan, magana ta gaskiya ma kusan barazana yake kawowa ga rayuwar masallata a masallacin nan. Ɗakin ne ya riga ya ruɓe, ya lalace, yana nema ya faɗo. A cikin hukuncin Allah, mai girma zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukuma ya je ya ɗau mataki na gaggawa bisa gudunmawarmu da muka kai ma ƙorafi, ya karɓi aikin nan. A yanzu idan ka je ma za ka ce sabo aka buɗe, ba ma wai gyara aka yi ba. Domin an gyara shi, an mai da shi na zamani, ya dawo hayyacinta ƙwarai da gaske, ana nan ana gudanar da ibada yadda ya kamata. Akwai masallacin Juma'a na Mai Sahad da ke garin Samegu, shi ma duk a cikin mazaɓar Ɗanbare. Shi ma wannan masallaci idan aka ce da kai damuna ta yi, wato masallata wani lokacin sai dai su dinga raɓewa a jikin katanga ko gidajen mutane ko kan titi. Amma yanzu ina tabbatar maka a yanzu aka ɗauke ruwa, mutum zai shimfiɗa sallayarsa ya yi sallah cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, an yi interlock. Sunana Hafizu Sani, tsohon kansila mai wakiltar mazaɓar Ɗanbare, Kumbotso Local Government.
Wato Malam Hafizu, me ke tafe da kai wannan fili a yau?
To abin da yake tafe da ni, alhamdulillahi, godiya na zo na daɗe wa Ubangiji bisa wannan lokaci da ya kawo mu na Wa'adin ƙarewar wa'adin mulkinmu a tsawon shekara 3 da muka yi muna jagorantar al'umma a ƙaramar hukumar Kumbotso da mazaɓata ta Ɗanbare.
To akwai ayyuka da a iya cewa a tsawon wannan lokaci da kuka ɗauka kuna jagoranta al'umma, wasu an yi su, wasu an fara, wasu kuma a iya cewa ba ku taɓa su ba, musamman a matakin ƙaramar hukuma, kamar me da me da me za ku ci kun yi wanda kake gani kun biya al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso?
To alhamdulillahi, ai wannan abu ne a bayyane, duniya ma ta shaida. Na farko dai mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso Hassan Garban Ƙauye Farawa ya yi aikace-aikace, amma ayyukan da ya fi ba da muhimmanci shine ilimi, domin da ilimi ake gudanar da dukkanin wata rayuwa, hatta a ibada tana ƙarƙashin ilimi. Don haka ya ba ilimi muhimmanci ƙwarai da gaske, wanda inda za a gaya maka maƙudan kuɗaɗen da ilimi ya lashe a tsawon wannan wa'adi namu, magana ta gaskiya za ka ce state government ce ma ba local government ba.
To kamar me da me da me kuka yi wa fannin ilimin, duba da ana gani manya-manyan gine-ginen makarantu da sauransu wannan gwamnatin jiha ce ke yi, musamman a lokacin da kuke jagoranci? Akwai abin da ya shafi ɓangaren tallafa al'umma ko kuma ci gaban mata da matasa amma ƙaramar hukumar baki ɗaya. A tsawon wannan jagoranci naku ba wani ayyuka da kuka yi da ya shafi mata kai tsaye na cikin gida ko matasan ƙaramar hukuma?
A'a, an taimaki mutane. Mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso a karo 4 zuwa 5 ya yi yana empowerment na al'umma kai tsaye, ba je ka ka dawo ake musu ba. Ana tallafa musu da jari, ana tallafa musu da abubuwa na kayayyakin sana'a ƙwarai da gaske. Wannan ba fa ina maka zancen individual wanda za su je daban-daban ba. Wannan wanda za a yi a dunƙule a gayyato al'umma da ku kanku 'yan jaridu duk kun shaida, wani lokacin ma live ake jonawa, duk duniya tana sani.
Bayan nan wai abin da ya shafi tallafi na jari ko wani abu ga su mata da suke gida. Ba ku taɓa wannan ɓangaren ba kenan ko dai?
Mun taɓa su, ai idan an zo empowerment da ake maganar tallafi ko jari, ai ba ma warewa mu ce sai maza. Ai mata iyayenmu su ne suka fi a haƙƙo ba mu su muka fi ma bawa muhimmanci, domin idan mace ta mallaki ₦10, to tamkar al'umma ne suka mallaki wannan kuɗin.
To kafin mu je ga ƙarƙarewa, a tsawon wannan mulki da kai in na mazaɓa, akwai wani abu da a iya cewa na ƙalubale ne da baka manta shi ba zuwa yanzu?
To ai duk mulki baya rasa ƙalubale. Wannan ne ma ya sa muka zo mu daɗa wa Allah godiya bisa ƙalubalen da muka fuskanta da kuma nasarori da muka gani, wanda duba da yanayi na lokaci da ya ƙure mana, mun ɗauko abubuwa da muke da su na burace-burace wanda za mu ci gaba da taimakawa al'umma. To amma lokaci ya ƙure, kuma duk da haka mun gode wa Allah, domin akwai shugabanni daban-daban wanda aka gudanar da mu'amala mai kyau, wanda kuma har gobe suna nan suna sa mana albarka, suna yi mana godiya bisa yanayin yadda aka taimake su.
Ga jam'iyya da take mulki, ka ce lokaci ya ƙure muku, me yasa ba za ku tattara ku raɓa can ko a ƙara dacewa da wannan dama domin a ci gaba da ciyar da al'umma gaba ba?
To jam'iyya da take mulki, kai ma ka ce jam'iyya tana mulki, to APC me take yi? Ca nake ita ce APC, ita ce take shugabantar ƙasa gaba ɗaya. Kuma sanin kanka ne kullum ta Allah, ni ma ina amfani da wannan damar a wannan gaɓar. Ina gayyatar mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano da ya shigo cikin wannan jam'iyya tamu, a haɗu a taimaka a ciyar da ƙasa gaba ɗaya.
To menene saƙonka ga al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso da ma mazaɓar taka?
Saƙona ga al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso, wannan bawan Allah Honorable Hassan Garban Ƙauye Farawa, ci gaba da yi masa addu'a, a ci gaba da ba da gudunmawa 100% domin ya zo ya yi shugabanci na ƙaramar hukuma wanda tun da aka ƙirƙiri ƙaramar hukumar Kumbotso babu wani shugaban ƙaramar hukuma da za ka ce ya zo ya kwatanta abin da ya yi ba ma ya daidai da nasa ba. Kuma wannan ya zo ya nuna wa duniya cewar lallai shugabancin ƙaramar hukuma ba mutane ne za su zama bayinka ba, kai ne za ka zama bawansu, domin ya hidimta wa al'umma ƙwarai da gaske.